Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 61. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mallakarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da zo cewa za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma za ta yi mulki bisa ga adalci, ihsani, amana da sanin ya kamata. Kuma ta zo da ita kaɗai ce gwamnati mai ikirari da taken cewa gwamnati ce a kan faifai, kowa ya gani. Ya zuwa yanzu lalle kowa ya gani. In ba wanda ya gani, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye sun gani. In ba wanda ya sani, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye duk sun sani. In ba wanda ya gane, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye duk sun gane, kuma duk mun gane. Insha Allah wannan fitowa ta 61 za mu ci gaba da baku labarai masu sahihanci game da halin taɓarɓarewa da lalacewar ilimi jihar Katsina. Kamar yadda muku alkawari, muna bi ne ƙananan hukumomi zuwa ƙananan hukumomi har sai mun kawo muku halin da kiwon lafiya yake ciki da kuma halin da ilimi yake ciki, musamman a ƙananan hukumomi da ƙauyuka. Kafin nan, godiya ta musamman ga dukkan ɗimbin dubban mutane masu aikowa da saƙonni ko ta murya ko saƙonni na message ko saƙonni na WhatsApp, da wa'anda suka aiko da email, da wa'anda suka taku-taku daga ƙauyuka daban-daban suka zo a ƙungiyance, suka zo har Kaduna domin su jinjina, su yi addu'a, su yi godiya, kuma su ba da goyon baya. Muna fata Allah bar zumunci, kuma Allah ya ƙara wayar da kan mutanen jihar Katsina birni da ƙauye su gane irin zaluntar su da ake yi, kuma su ɗauki matakin cewa babu wanda zai ƙara amfani da 'yan murya ya zo su ba shi mulki, ya ƙage da ƙarshe ya zo yana cutar su, yana zaluntar su, ya nemi sama da faɗi. Na biyu, zan dai ƙara ba ku cikakken labarin cewa har yanzu dai kwamitin da ya canza takaddun gwamnatin jihar Katsina, duk inda na faɗi takarda, takarda kaza, mai kwanan wata kaza, mai kuɗi kaza, an yi kwamiti ƙarƙashin wani amintacce na gwamna. Yau ɗin nan 23 ga watan tara, shekara 2020, kwamitin nan ya gama zamansa har ya yi report. An gama canza takardu gaba ɗaya wanda za a iya canzawa. An gama canza littattafai gaba ɗaya wanda za a iya canzawa. A ƙananan hukumomi kuma, ƙarƙashin jagorancin kwamishina Gwajo-Gwajo da famanin sakatare ɗin shi, shi ma duk an canza takardu na vouchers da na cash book, rasiɗai kuma gaba ɗaya an ƙona, vouchoci an canza da fatan cewa za a iya batar da sawu. Su ma an canza abin da za a iya canzawa. Akwai abin da baya canzuwa har abada. Kun yi fargajaji, wallahi kun yi fargajaji. Ba ku iya canza abubuwan da Allah ya riga ya tabbatar da su, alƙalami ya bushe. Kuma ni da ku ne za ku ga da mi da mene ne Allah ya hana ku canzawa. Allah ya hana ku canza abubuwa da yawa saboda ba ku ma san da su ba. Kuma wasu Allah ya shafe maku tunaninku, Allah ya shafe maku fahimtarku, don kada ku turfiya, ku ɓoye, ku turbuɗar da gaskiya. Allah ya yi gaskiya. 'Yan fensho suna nan suna jira. 'Yan shekara ta 2016, 17, 18, wa'anda suka sauka Januwari 2018 har yau ba a gama tantance su ba, bari a biya su kuɗinsu. Wanda suke 2019 ba a ma fara tantance su bari a ba su haƙƙinsu. Wallahi yayana mai girma gwamna, masu bin ka wannan kuɗin na gratuity wasu sun mutu sun bar 'ya'ya marayu, sun ban mata zawarawa. Zawarawan nan da 'ya'yansu wasu zaman gidan haya suke, wasu an kore su, wasu ba su makaranta, wasu ba su iya cin abinci, wasu ba su iya sayan magani. Wannan kuɗin na gratuity shi kaɗai suka sanya mai ido. Wallahi mai girma gwamna, duk wanda ya kuka a cikin su sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda ya kwana da yunwa sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda ya ciwo ya kasa zuwa asibiti sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda aka wulaƙanta a gidan haya sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda ya shiga cikin wani kunci a sanadiyar rashin wannan kuɗi na gratuity da pension, wallahi sai Allah ya tambaye ka mai girma gwamna. Ka ba su haƙƙinsu. Kwamitin da ke wannan tantancewa ba sauri suke ba saboda maƙudan kuɗi suke samu na kowace rana in sun zanna. Shugaban kwamitin nan kuma wulakanci yake mutane, ƙasƙantar da mutane yake, cin mutuncin mutane yake, ga izgilanci, ga girman kai, ga rashin sanin ya kamata. Kar a farka wata rana a ce wani bai gaya maka ba. Ni na gaya maka akwai hakkin mutane rataye a wuyanka, a yi gaugawa a ba su kuɗinsu. Da su yaran da ke biyan scholarship a ba su kuɗinsu. An fara ɗanɗana ma yara scholarship, akasari ba a ba su ba, kaɗan aka ɗiba aka ba da, kuma akwai alaman cewa an fitar da kuɗin scholarship ɗin nan daga ƙananan hukumomi, an fitar daga gwamnatin jiha, an sa a cikin escrow security account ƙarƙashin accountant general na jiha. Mai girma gwamna, hakki hakki ne kuma hakki abin tambaya ne, Allah zai tambaye ka. Sannan daga ƙarshe, 'yan kwangila. Yau 'yan kwangila a jihar Katsina suna bin jihar Katsina fiye da biliyan 37 ƙarƙashin wannan gwamnatin. 'Yan kwangila kawai masu galihu waɗanda suke tare da gwamnati na ƙud da ƙud su kaɗai ake biya kuɗi. Akwai 'yan kwangila waɗanda kwangilarsu ba ta kamata karya ba. Akwai mai jarin naira 200,000 an riƙe mai kuɗi a ƙananan hukumomi. Akwai mai jarin 500,000 an riƙe. Akwai mai jarin miliyan an riƙe. Akasarinsu an karya su. Manya-manya ma waɗanda suka yi kwangila a jiha an riƙe masu kuɗi saboda ba su da uwa a murhu. Su ma duk wanda ya wulaƙanta, duk wanda ya muzanta, duk wanda ya anso kuɗi a banki ya kwangila a sanadiyar wannan aka sai da gidansa ko a ƙwace wata ƙaddararsa, wallahi mai girma gwamna sai Allah ya tambaye ka ran lahira. A shirya wannan tambaya, amma ana iya gyarawa kafin a je waccan duniyar inda babu naira, babu dala, babu dirhami, babu riyal, babu gida, babu mota, babu komi, daga mutum sai ayyukansu da ya lokacin da yake nan duniya. Allah ya samu dace. Insha Allahu yau za mu ba ku labarai masu sahihanci. Mun zaga mun je wasu ƙananan hukumomi, mun gano ma idanuwan mu abubuwan mamaki, abubuwan damuwa, abubuwan tashin hankali, abubuwan kunya, abubuwan Allah wade game da yadda wakilan mutane, wakilan jama'a wanda aka ba ƙuri'u da waɗanda suka yi rantsuwa cewa za su yi mulki bisa ga adalci da isa da amana, suke cin amanan mutanen ƙauye, suke cin amanan mutanen birni. Yau insha Allahu za ku ga yadda wasu daga cikin makarantu wanda muka ɗauko cikin wannan satin suka koma. Ga makaranta ta Pilot Secondary School Jibiya. Wallahi wannan makaranta ce masu kallon mu. A Jibiya take. Idan kun diba ga ta nan a baya na kuna gani. Pilot Secondary School Jibiya. Mutanen Jibiya, don Allah, idan na yi ƙarya cewa ba makarantar Pilot ba ce ba, in kun rufa mani ban yafe ba, kun ba kuma adalci ba. Wannan silin ɗinta ne. Wannan ma silin ne. Sannan ga Pilot Primary School Tudun Wada Jibiya. Pilot Primary School Tudun Wada Jibiya. Ita ma ga ta tana wuce a hankali kuna ganin ta. Pilot Primary School Tudun Wada Jibiya. Makaranta ce wannan jama'a, don girman Allah ku kalla.
Don Allah ku kalli Pilot Primary School Tudun Wada a Jibiya, ba kujeri, kowa ƙasa yake zaune, malami ma bai da kujera, ba duster. Wai wannan primary school ce, Pilot Primary School Tudun Wada Jibiya. Ga ta nan ku diba, ga hotuna nan, ga suna a bayana kuma ga su a hannuna, ga suna. Sannan ga Kurɗi Primary School Jibiya, la haula wala quwwata illa billah. Kun ganta nan, ga Kurɗi Primary School Jibiya. Jama'a ku kalla, ga Kurɗi Primary School Jibiya. Mutanen garin Jibiya, ga makarantarku. In Mahadi ƙarya yake, in kun rufa mani ban yafe ba. Garinku na zo muka ɗauki hotunan nan. Dan dai kun san wannan hotunan babu zuwa intanet, bare a ce na kwafa ne intanet, babu wallahi. Ga ɗaɗɗaran liman, ɗan ɗaɗɗara liman, LEA Primary Jibiya, ɗaɗɗaran liman. Kun ganta nan, wallahi ba rufi, ba kwano. Kun ganta nan. Duk sherin mutum bai cewa intanet ɗaukata, in ka sake ka ganta intanet sai dai in wanda na sanya ne yau. Babu wata primary school a intanet, don ai za a ji kunya sa wannan primary a intanet. Duk rashin mutuncin mutum bai iya ɗauka wannan makarantun ya sa intanet a matsayin kallo. Ga ta nan, ga ta nan, ɗaɗɗaran liman. Wallahi wannan cikin ajin ne, cikin ajin ne masu kallon. Kun ganta nan, zundir. Kun ganta, ɗaɗɗaran liman, Tudun Tukare Primary School Jibiya. Kun ganta nan, tun wanda Malam Umaru ce Allah ya ji kansa, ‘yar aduwa ya gina, a gyara ta abin ya gagara. Kun ganta nan, Tudun Tukare. Ku kalli sama. Masu kallo, ku kalli sama, ku kalli nan. Kun ganta nan, har ciyawa ta fito a kai, itatuwa sun fito tun daga cikin ajin har sama, har sun fasa kwano. Ga sun. Tudun Tukare Primary School Jibiya. Kun ganta nan, ta yi raga-raga, ba fenti, ba kwano, ba silin, ba kome. ‘Ya'yan bayan Allah, ‘ya'yan talakawa su ke cikin makarantar nan. Ga ta nan, ga ta nan, Tudun Tukare Primary School Jibiya. Ga wata Ɗan Aro Primary School Jibiya, Ɗan Aro. Wai a cikin irin wannan makarantun ne ake so a fito da likita, a fito da injiniya, ana ake so a fito da accountant, na ake so a fitar da dukkan ƙwararru wa'anda za su gina jiha, su gina ƙasa. Irin wannan makarantun. Ga ta nan, Ɗan Aro Primary School Jibiya. Ga ta nan, Ɗan Aro Primary School Jibiya. Wai a irin wannan wuraren ne wai akwai kansila na ilimi, wai akwai chairman na local government, wai akwai ɗan majalisa na jiha mai wakilta irin wannan local government ɗin, wai akwai ɗan majalisar tarayya mai wakilta wannan mazaɓa, wai akwai sanata mai wakilta wannan mazaɓa, wai akwai kwamishinan ilimi, wai har a ce mashi associate professor a irin wannan makarantu.
Wai akwai SUBEB, wai akwai chairman na SUBEB, wai akwai gwamna, wai akwai mataimakin gwamna, wai akwai jami'ai manya-manya 'yan boko wa'anda wa'annan makarantun suka je kafin su isa wannan wuri inda suke yanzu. Ni dai na san wallahi babu wani kansila wani ɗan suke makarantun nan, babu wani kansila, babu wani chairman na local government na riko ko zaɓaɓɓe wanda 'ya'yan shi ke makarantun nan. Babu wani ɗan majalisa da ke wakiltar Jibiya. Wallahi ka ji kunya, wallahi ka ci amana. Yadda ka ci amana, wallahi sai Allah ya kama ka. Wai a ce akwai ɗan majalisa mai wakiltar Jibiya, amma ga yadda makarantun Jibiya suka wulakanta saboda su 'ya'yan talakawa ba su da galihu. Na tabbata haka Allah bana kafara. Ɗan majalisa mai wakiltar Jibiya, kana jin abin da ko kuma za a kawo maka labari, babu ɗanka, babu ‘'yarka, babu ƙanuwarka, babu ƙananka. Ba na tsammani akwai ko yaron gidanka wanda ke cikin makarantun nan, ko na primary school ko na secondary school ƙarƙashin Jibiya. Ka kwashe 'ya'yanka ka kai manya-manyan makarantu a garin Katsina. Ka ji a cikin garin Katsina ƙarshenta ka gina gida. Ka kwashe iyalinka ka dawo da su birni inda ke da wuta da ruwa da hanya da komi. An sai muku manya-manyan motoci, kuma kun saya. Kun yi ɗinke-ɗinke na ado. Kun sai wayoyi kuma an sai muku wayoyi da kuɗin mutane. Amma kun ban mutanen ƙauye, mutanen mazaɓarka Jibiya, ƙasƙance, wulaƙance, talauce. Kun karya ƙaramar hukuma, kun tatike ta. Duk wata ƙaramar hukuma da ta kare akwai sa hannun ɗan majalisar wannan ƙaramar hukuma. Yadda babu ciyamomi zaɓaɓɓi yanzu, ba za a yi ma komi a local government ba sai wai ɗan majalisar ka mai wakiltar ka ya yadda. Saboda haka talauta ƙananan hukumi da aka yi akwai hannun 'yan majalisa. Lalacewar makarantu, lalacewar asibitoci, lalacewar hanyoyi, lalacewar tarbiyya ma akwai hannun 'yan majalisa. Wai ku 'yan majalisa, idan kun je lahira me za ku gaya ma Allah? Motocin nan fa ba za ku je lahira da su ba. Kuɗaɗen nan yaki haram yaki halal ba za ku je lahira da su ba. Kwangilan da ake baku na gwamnati, kuna cikin gwamnati, ba za ku je da kuɗin ku samu da kwangilan nan ba. Manya-manyan rigunonin nan masu asake ba za ku je da su ba. Gidajen nan ba za ku je da su ba. Me za ku je da su? Za ku je da hakkin talakawa da kuka ci. Za ku je da amana talakawa da kuka ci. Za ku je da ha'inta talakawa da kuka yi. Za ku je da sama da faɗi da kuka yi na al'umma da dukiyarsu da rayukansu. Kuma za ku je da ayyuka na alheri, kuma za ku je da ayyuka na sharri. Idan ayyukanku na alheri ba za su iya biyan hakkin wa'annan bayan Allah ba, to za a ɗauko aikin sharri na wa'annan bayi na Allah da kuka zalunta a ɗora maku akan sikelin ku na sharri idan ayyukan ku na alheri sun ƙare. Wa iyazu billah. Daga ƙarshe, idan sikeli zalunci da mugun aiki ya rinjayi manya-manyan ayyuka na alheri, kowa ya san inda za yi da irin wannan aiki. Wallahi 'yan majalisar jihar Katsina, wallahi ku ji tsoron Allah. Ɗan majalisar Jibiya, na nuna maka wasu kaɗan daga cikin makarantunka. Mun ɗauko su duka. Kaɗan daga cikin makarantunka za ka ga asibitocinka. Wallahi idan kana da kunya kuma ka san Allah kuma ka san akwai mutuwa, wallahi idan ka gama ganin wannan hotunan makarantun na kunya daga mazaɓarka, ran da ka gama ganin hotunan asibitoci na mazaɓarka, ran da ka gama ganin hanyoyin da ba su biya na mazaɓarka, wallahi tallahi daga ran nan kamata ya ka ci gaba da yin kuka har a yi tashin alkiyama. Kamata ya daga ran nan ruwan idon ka ya tsiyaye ka kasa bacci. Kamata ya daga ran nan kai ta fargaba cewa za a kafa ka tunkari Allah da wannan mummunan aikin da kuka yi. Wannan shine daga Jibiya Local Government. Insha Allahu a fitowa ta 62 za mu ƙara ba ku labarin wasu makarantun. Ba za mu fasa ba insha Allah.
Sai mun kawo muku dukkan ƙananan hukumomi, samfarin makarantunsu, ba duka ba, suna da yawa, samfarin makarantunsu da samfarin asibitocinsu. Primary school sun fi 500. Wai irin wa'annan primary schools ɗin ne lalatattu, wai ake samun kwamishina na ilimi, Associate Professor Badamasi, da chairman na SUBEB na jihar Katsina, da education secretary, wai suke ƙwaƙwala kuɗin da wata ƙungiya da Bankin Duniya suka ba da a gyara primary school ɗin nan. Wai daga cikin kuɗin nan ne aka tilasta ma headmastoci suka ɗebo kuɗin nan suna kawowa Kayalo Primary School, suna kaiwa SUBEB, suna kai ma education secretary a matsayin zalunci, cuta da sata da fin ƙarfi. Shi yasa makarantun gasu sun lalace, kuɗin gyaran su a jiha babu. Wata ƙungiya da Bankin Duniya sun tosa sun ba da kuɗin, an ƙwace. Daɗin gobe saurin zuwa. Insha Allah gobe za ta zo, kuma za ta zo ma kowa. In na ce gobe, ina neman maganan tashin alƙiyama, za a mutu. Kuma kai wanda kake zalunta mutane, ko dai ka rasa uwa, ko ka rasa uba, ko ka rasa mata, ko ka rasa ɗa, ko ka rasa ‘ya, ko ka rasa gwaggwanka, ko ka rasa kakakka, ko ka rasa kakanka, ko ka rasa ɗan uwanka, ko ka rasa wanda cikin makwabtan ko abokanka, baka taɓa ganin sun dawo ba. Inda suka tafi ba su dawo ba, ba ka jin ɗuriyarsu, kai ma can za ka je, kai ma can za a kwantar da kai. Kun ba kai za ka zaɓi da za ka tashi ba, tada ka za a yi. In za ka tashi, ba ka tashi da komi, za ka tashi haihuwar uwarka, kuma za ka biya dukkan haƙƙin mutane. Zaɓi ya rage maka, zaɓi ya rage maku. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati